Matsalar wutar lantarki da ke Tsohon Gari a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya ya saka mazauna yankin cikin halin nan na ciki zafi wuri sauro gado kazunzumi zane ko ƙeya. Wani mazauni unguwa Maƙerar Gandu a Tsohon Gari da ke Birnin Kebbi ya koka kan yadda matsalar rashin wutar lantarki ta addabi yankinsu, inda ya bayyana cewa halin da ake ciki ya zama tamkar bala'i ga al'umma, musamman masu ƙananan sana'o'in hannu wanda galibinsu talakawa ne masu neman abin kaiwa ga bakin salati. A cewar matashin, matsalar wutar lantarki a Tsohon Gari babu sauƙi, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda yanzu cikin sa'o'i 24 ba ma samun wutar awa 4 a rana. Ya ci gaba da cewa rashin wutar ya jefa matasa da dama cikin halin ƙunci, inda masu sana'ar walda suka daina aikin saboda babu wuta, wasu ma sun koma neman sadaka domin ciyar da iyalinsu.
To ga mu tare da wani bawan Allah mazauni
nan cikin shiyan Maƙerar Gandu, kuma ga mu nan muna ta abun nan ɗiban ruwa saboda muna cikin wani abun nan na rashin wuta. Idan aka kawo mana wuta, ba za mu koma ganin ta ba sai kuma wani lokaci.
Kaman awa nawa ita wutar take yi kamin ku sake ganin ta?
To tana ɗaukar kusan awa, cikin awa 24 tana ɗaukar awa 20 ba a mishe ta ba. Saboda za a iya kawo ta ta yi awa guda sai dai a ɗauke ta. Ba za su kuma kawo mana ba sai kuma wani lokaci.
To yanzu da ake ta wannan matsala na rashin wuta, shin kana ganin menene dalilin rashin ita wannan wutar?
To mu dai gaskiya ba mu san mene na dalili ba. In matsala ta samu sai a muna mutane bayani a ce ga inda take da matsala, amma za mu iske other shiyoyi irin Gese da Gwadon Gaji da sauransu duk sun yi mu wuta. Za ka ga ana maida musu wuta cikin lokaci, su zauna su yi 24 hours da wuta. Amma mu nan dai tsakanin da Allah nan cikin Tsohon Gari muna cikin wannan matsalar wuta. Sannan kuma muna tare da mutane waɗanda in sun ka ga babu wuta sai su taimaka mana su buɗe injimi su ba mu ruwa. Yau za ka iske inda a ce ma ka fito tun da safe, za ka iske mutane birjit, ga yara na son zuwa makaranta, ba su zuwa makaranta cikin lokaci sanadiyyar babu wuta, babu ruwa. To inda a ce muna samun guda daga cikinsu, to alhamdulillahi. Saboda gaskiya alhamdulillahi nan muna da yawaitar borehole, amma ba mu da borehole masu aiki da hasken rana ƙwarai. Sai an tai an biɗo injimi mun sa ruwa, mun sa mai sannan mu samu ruwa ga mutanenmu.
Shi wannan matsalan da kuke fuskanta, ta yaya ya taɓa tattalin arzikin ku, kila misali sana'a da kuma kasuwancin da kuke gudanarwa na yau da kullum?
So gaskiya ya taɓa sana'ar mu sosai. Saboda tun jiya na kai niƙa wurin mai injimi saboda ana son a niƙe mini in tai in sarrafa kayayyaki na in tai in yi kasuwanci. To wallahi tun lokacin nan ba a maida mana wuta ba. Yanzu haka sufa abin da nika magana in ɗauki kayayyaki na in kai su wani wuri inda nisa ana samun wuta a tai a niƙe mana shi. Masu walda na nan wannan unguwar gaba ɗaya muna cikin wani yanayin da kasuwancinmu ya riga ya tsaya, sai in an kawo wuta sannan a ce sai mu yi. So a kawo wuta ana dibin ƙarfe 3 za a kawo ta. Da an kawo ta ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, faka-faka za ka ga ana ƙoƙari a yi aiki, an san cewa ba ta wuce awan nan guda ko awa 2 sun ɗauke sun kai mu wani wuri.
Ana zargin cewa wai Tsohon Gari ba su ba da kuɗaɗen su na wuta kamar yadda hukumar ta ayyana. Kai a naka gehe ya kake kallon wannan magana?
Gaskiya ba haka nan ba ne, saboda gwargwado suna kawowa kuma ana kai musu. Gwargwado suna kawowa kuma ana kai musu. Ni karan kaina 'yan NEPA da sun kawo bil nan take nika ɗauka in tai in biya. So amma yanzu so far ba mu san mina na mun ka kashe ma 'yan NEPA ba da nadiyyar cewa mu nan ba su ba mu wuta enough da suka ba cikin other sauran garuruka.
Akwai wani shawari da 'yan Tsohon Gari suka yi na cewa wannan watan ba za su karɓi bil ɗin wuta daga hannun NEPA ba. Ya kake kallon wannan?
Lalle na ga ana ta bayanin cewa kada kowa shi anshi bil, kar shi ba da kuɗi. So mu kuma abin da muka so gare su, su taho su zauna da muwa, su faɗi ƙorafinsu, mu faɗi namu ƙorafi. Mu kuma in mun ka ji nasu lalle haka nan na, to za mu iya ɗauka cewa in Allah ya so kowa zai gyara. Amma yanzu mallam Ba mu da wutar ga, sannan wata ya ƙare an kama bill an ce ka ba da kuɗi. Shin wutar 20 nawa za ka biyan kuɗinta? Mu shi abin da muka tambaya gare su. Amma in sun ka taho mun ka zauna da su mun ka daidaita, to wallahi in Allah ya so kowa zai ba da kuɗin wuta daidai da an ka ayyana mai akai ne.
Matasa 'yan walda sun koma mabarata, 'yan aski kuma suna zaman banza saboda sana'arsu ta kusa mutuwa. Haka kuma 'ya'yan talakawa sun rage zuwa makaranta saboda rashin ruwa, saboda babu ruwa idan babu wuta, dole su fita wurin neman ruwa daga wancan wurin zuwa wancan wuri, inji shi. Ya ƙara da cewa rashin hasken wutar ya haifar da ƙarin matsalolin lafiya a yankin, musamman saboda ƙaruwar cizon sauro da ya jefa ɗaruruwan mutane cikin rashin lafiya. Idan ka zagaya a wuraren sayar da magunguna a Tsohon Gari, za ka gansu cike da masu rashin lafiya, musamman yara ƙanana. Yana kuma mai cewa wutar NEPA ce ma'aunin lafiya da rayuwa ga talakawan yankin baki ɗaya. A cewar mazauna yankin, matan aure da ke dogaro da sana'ar sayar da kayan sanyi sun daina saboda babu wuta. Sana'ar ta mutu gaba ɗaya, in ji wata mata da ta nemi mu sakaya sunanta. Jama'ar dai sun yi kira ga gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris da ya dubi halin da Tsohon Garin Birnin Kebbi yake ciki, suna masu cewa ya kamata a yi adalci wajen rarraba wutar lantarki. Wasu unguwanni na samun wuta awa 24, amma mu a Tsohon Gari ko awa ɗaya muna nema ba mu ganta ba. A yayin wata tattaunawa da jami'in gwamnati a wani gidan rediyo a baya-bayan nan, Alhaji Kabiru Sani Giant, wanda shine a matsayin mai ba gwamna shawara akan siyasa da wutar lantarki, ya ce dalilin rashin wuta a Tsohon Gari shine saboda ba sa biyan kuɗin wuta. Sai dai mazauna Tsohon Gari tuni sun ƙaryata wannan iƙirari, suna mai cewa a duk ƙarshen wata jami'an hukumar wutar lantarki na kawo musu takardar wuta, wato NEPA bill, kuma jami'an suna yanke wutar wanda ba su biya ba. Maganar cewa Tsohon Gari ba sa biyan kuɗin wuta ba gaskiya ba ne, idan baka biya ba sukan yanke maka wuta, don haka wannan zargi ya ɓata mana suna, in ji wani daga cikin mazauna Maƙerar Gandu. Haka ma wani matashi a yankin Illela Yari ya nuna ɓacin ran shi akan wannan matsalar, inda yake cewa.
Sunana Muhammad Bello, wanda aka fi sani da Mago. So gaskiya.
Daga ina?
Daga Illela Yari nan ga Giwa. So gaskiya matsalar ruwa muna fama da shi sosai. Sannan wutar da muka amfani da ita, ita muka ɗan samun ruwa muna sha, muna wanki da sauran ayyuka. Sannan in ka lura ga injimuka muna akwai injimuka niƙa gumi da su gero, duk akan matsalar babu wuta duk babu su. So gaskiya muna kira da gwamnatin jiha gaskiya fara ɗaukar mataki. Saboda sai muyi kwana 3 babu wuta. Yau kwanan mu 3 babu wuta, an kawo wuta ko minti 30 ba ta yi ba an ɗauke. To haka muke da rayuwa.
To kana ganin kamar wannan ta yaya zai taɓa tattalin arzikin yankin Tsohon Gari misali?
So gaskiya wanga ba tattalin arziki komai ma zai taɓa, saboda kaga irin wanga na kawo tashin hankali cikin al'umma. Saboda kaga su 'yan unguwa suna dibin cewa suna biyan kuɗin wuta ko babu wuta, sannan wata unguwanni akwai wuta. Shin kana ganin haka ba a samun matsala? So daga cikin ma muna jin wasu 'yan unguwa na mitin cewa duk ɗan NEPAn da ya kawo bil kakka ansa kuma kakka biya kuɗi. Kaga wanga abu na wanda in gwamnati ba ɗauki mataki ba za a samu matsala. Za a iya samun tashin hankali tsakanin waɗanga 'yan unguwa da waɗanga 'yan unguwa. Saboda mu muna biyan kuɗi babu wuta, sannan wasu na biyan kuɗi su suna da wuta. Shi haka za a zama? Gaskiya in dai ba a gyara ba, gaskiya ina tabbacin cewa matanmu da mazanmu gaskiya akwai matsalar zaɓe. Duk da mai girma gwamnan jihar Kebbi gaskiya duk ne yanki gaskiya babu jam'iyyar da muka bayan APC. To amma shi talaka abin da aka na kuntata mai gaskiya shi sa ra'ayi ne ya canza ya juya. Amma gaskiya mu gaskiya muna kira da mai girma gwamna gaskiya a gyara.
Madalla.
Gyara mana don Allah.
Sunana Buhari Ahmad, kuma unguwata Illela Yari Garkagiwa. To ina ganin mun ɗauki tsawon kwana 4 muna fama da wannan matsala ta wuta, kuma mu ba mu san dalili ba. Saboda na ɗaya dai mu 'yan jiha muke, na biyu kuma ba tahowa mun kai ba, kuma mun kasa samun waɗanda za su yi magana a jiya ko da cikin gwamnati na. An ƙyale mu, an meshe mu kamar ba, kuma wannan ba daidai ba ne. Ina ganin cewa wajajen Tsohon Gari, Badariya da sauran dai unguwanni suna fama da wannan matsalar wutar. Sannan kuma in ka je gehen Aliero Estate da gehen bayan Unity Event, Suna da wuta da gesi, suna da wuta, za su iya 20, 24 hours ma da wuta, ba ɗauke musu wuta ba.
Hukumar ta ayyana cewa wai rashin ba da kuɗin wuta ya sa har nan yankin Tsohon Gari ba a samun kuɗi. Ya ka gamsu da wannan magana?
Wannan ba gaskiya ba ne, don ni kaina duk wata ina biyan kuɗin wuta, ni kaina ɗin. Kuma na san cewa mutane, sannan ma in ma haka nan ne, ai wanda duk bai biya kuɗin wuta ba, an ɗo ma'aikatan da cewa wanda duk bai biya ba a ƙille mai wuta. To why not da ba a yin haka nan? Shi wanda ya biya shi kuma ina matsaya tai? Ai bai kamata haka nan ba. To ya kamata a ce tun da an ɗauki ma'aikatan da ka wannan aikin, su je su yi aiki. Wanda duk bai biya kuɗin wuta ba a ƙille mai wuta, wanda ya biya a bar mai wuta te mana. In ba a yi haka nan ba, ni da ka biya sai in bar biya. Saboda mi? Saboda ko na biya bai da amfani. Saboda haka muna faɗakarwa da gwamnati ɗin ma da ta sawo bakinta ciki saboda a magance ga matsala.
A halin yanzu dai al'umma na kira ga gwamnati da kuma hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar mataki domin ceto tattalin arzikin talakawa da kuma kare lafiyar jama'ar Tsohon Garin na Birnin Kebbi. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.